Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ayan farko kenan. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul azim. Ayan nabi kenan. Shine Shehu Muhammadu Mamayin dan Shehu Muhammad al-Fadil dan Shehu Muhammadu Ma'ul Ainain suka ce baki ɗaya an samu labari cikakke daga bakin Sayyidul Wara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam cewa ita wannan sura ko wannan aya guda biyu har ta zuwa ƙarshen ta, duk wanda ya rubuta ta yi laya ya sa a gidan shi, Allah zai kiyaye sharrin barayi da sharrin yan fashi. In ya sa alƙar a gidan shi, ka rubuta ta kafa bakwai ka yi laya, ka sa a kwalaba, ka haƙa rami ka binne a gidanka, dafa'i ne na dukkan barayi, in ji sayyidina wa maulana Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Laqad ja'akum rigi ba. Fa'ida na biyu, sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lazimci karanta laqad ja'akum to ba shi ba ciwon jinnu. Duk wanda ya lazimci karanta laqad ja'akum ko da kullun kafa ɗaya ne, to ba shi ba ciwon jinnu. Aljani ba zai kama shi ba. In na mace ne ma aljani ba zai kama ta ba, inda kullum tana biya laqad ja'akum, laqad ja'akum, laqad ja'akum. Ba da saka ba amfanin ilimi ake da shi. Allah saka, Allah saka. Laqad ja'akum kafa ɗaya ko kafa uku, balle kafa bakwai, rige rige kenan. Kafa ɗaya mai kana ta kullum, jinnu ba zai kama ka ba. Fa'ida na uku, ko kuma a wata fa'ida na biyu, Allah kiyaye, idan jinnu ya kama wani ko ya kama wata, ko mutum na yawan mafarki mai firgici, babba namiji ko na mace ko yaro ko yarinya, sai a rubuta mishi wannan sura, ma'ana wannan ayi guda biyu, laqad ja'akum zuwa ƙarshen ta, a rubuta ta kafa bakwai. Mai ciwon jinnu mai yawan karanta ta, ciwon jinnu ba zai kama shi ba. Har ma annabi ke cewa mutum na yawan karanta ta, ko da a cikin akwai jinnin to zai fita. Mutum na yawan karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. In kuma Allah ya ce jin ya kama mutum, ya zo ya ce ga mishi taimako, ko ya kama wata, Allah kiyaye, sai ka sa a rubuta laqad ja'akum kafa bakwai a allo. In kuma ciwon mai zafi ne sosai, a rubuta kafa 70 a allo, sai a wanke wannan mahaukacin a bashi riƙa sha. Mai ciwon jinni kenan, na mai kwana wata, Allah kiyaye. A riƙa bata tana sha ko a bashi yana sha kwana 7, ana kuma yayyafa mishi a kai, ana kuma wanke mishi huska in namiji ne, in ma na mace ne haka, ta sha, a shafa mata a huska da kai, ana mata layin da kafa ɗaya a sa mata a kai, Allah zai bata lafiya insha Allah. Ko a wannan satin wani ya zo ki tambaya na, zai wuce ne ma a buge ballagaza bagazan bagazan, ina za ka je haka kake sauri? Ya ce ai yan shi ne take fama da firgici, yan shi ne babban mutum ne fa, take tana fama da firgici, yake wai an ji asibiti, an ji asibiti, an ji asibiti, an ji asibiti, wallahi sai ka kuɗi yanzu nan ma rubuta magani ne, ko ya kusa ne ya je sabon gari ya sayo. A wannan satin aka yi wannan abin. Sai suka kai banda baka da ka wuce ballaga ga mutane kuma a ɗan yi tambayan ma ko da dai an gamu dai. Sai da dan ba ka yana ba ga abu ga je ka yi ka sa ta kafa bakwai a wanke mata ba ta sha lafiya kafa ɗaya. Ran sati aka yi wannan magana kuma wallahi kaman da dama shi Allah ya riga sani. Na ce kaman na san za a haka, amma dama shi Allah ya sani. Na zo kuma na zo nan da safe wani ƙarfe 10 sai gashi kuma zai wuce again, sai je gun sana'an shi. In ce ya mai jike tsawala tun daga ran nan tun da aka yi mata bata ƙara ba. To ciwon jini da ce ya je wajen wani likita kemis allura wane ne asibiti, ai ba nasu ba ne, me za su gani, ai ba su komai ba.
Ai sai da haɗa su da mahallicinsu rabbul alamina, shi ke ganin su shi za a kore su. To kaji in mutum ya karanta ta bai ciwon jinnin ba, alƙi da kuma ke ciwon sai a rubuta mishi kafa 7 ko kafa 70 a wanke a bashi riƙa sha kwana 7, kuma a rubuta kafa 1 in mace ne a bata tufa a kai, in wani miji ne sa aljihu ko a rata mishi a wuya. Allah kare mu. Fa'ida na uku, laqad ja'akum rasulun, idan zaka fita ka je tafiya sai ka ɗora hannunka na dama a kanka, ka cire hulanka, ka ɗauki hannunka na dama ka sa a tsakiyar kanka, ka dafa kanka da hannun dama, kai haka misali da hannun dama, sai ka ji laqad ja'akum kafa ɗaya. To da duk zaka je Allah zai kiyaye ka, zaka je lafiya ka dawo lafiya. Kafa ɗaya inda duk zaka je, in ka haka da safe Allah zai kiyaye ka har gobe. Kuma tafiya zaka yi Allah zai kiyaye ka duk kwanakin da ka tafiya zuwa da dawowa. Wannan kenan. Fa'ida na huɗu na laqad ja'akum, wanda yake da gona yake so Allah ya sa gonan ta yi kyau, ta albarka, ta amfani, kuma kada a je a sace mishi amfanin gona idan ta yi. Shi ma rubuta wannan laqad ja'akum zuwa ƙarshe kafa 7 ila ya je binne a gonan. Allah zai sa gonan ta yi kyau, amfanin gonan su yi kyau, kuma Allah zai kiyaye shi daga sharrin barayi da sharrin ƙwari da tsutsotsi wanda suke ɓanna. Haka kuma wanda ke da shago ko garken dabbobi yake so Allah ya sa garken su yawa ko shagon ya albarka ya dinga karuwa, to sai rubuta laqad ja'akum kafa 7 sai ya laya ya binne a shagon. In shago ne Allah zai sa dukiyar ciki dinga hauhawa ya dinga karuwa, alfarman alqur'ani, alfarman wannan sura, kuma alfarman laqad ja'akum rasulun annabi Muhammad. In kuma a garke ne sai a haƙa rami a sa laqad ja'akum ɗin nan kafa da aka layanta a cikin kwalba sai a binne a cikin rami. Shi ma wannan garken Allah zai kiyaye barayi su shiga ciki su yi sata, in ma dabbobin sun je kiyo Allah zai kiyaye barayi su sace su. Kuma Allah ya albarka a wannan garken, za su dinga hayayyafa, za su dinga karuwa. A jaraba a gani, ba ma son kokonto, ko kai kwanta ma ka jaraba a gani. Wannan kenan. Ita kuma laqad ja'akum dama na kan aya biyu ne, to aya na biyun ita ma akwai sirrinta. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Wannan ayan na biyun shi ma tana da fa'ida. Fa'idan farko a cikin fa'idojinta, Allah kiyaye idan mutum yayi karaya ka gan shi ya kare, ko na mace ne ta kare, ko gocewan kashi, ko targaɗe, sai kawo wajen ɗan in targaɗe ne kana ɗan jajjan da shafa wajen, in ma karaya ne ko gocewan kashi ka ɗarke wajen kana ɗan shashafa, ba kuma kana wahar da shi ba, kana ɗan shashafa kanan ne kana bismillahir rahmanir rahim fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillahir rahmanir rahim fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kana shafa kana shafa zaka ji da kanka zaka ji kashin na hadewa da kanka, zaka ji kashin na hadewa, zaka ji kashin ina hadewa. Sannan shi na sanin sirrin da manyan wanzamai suke da zarar sun gyara suna karanta ne sai a ɗan sassa wannan sai a fara dama sai gyara yayi. Amma yanzu mafi yawanci duk ba ilahi ba laƙani sai a gyara daga ba za ta bai yi ba a karya a karya. Suna da suna tambayan malamai ba da kai suke yi ba, yanzu da mutum zai kama abu da kai a dinga hadda masu lalura, ai adda ake karantawa, adda ake karantawa, laƙani ne. Wannan bai tawalla ita ake biya bai tawalla din ba ta farko daga jakun ba, daga bayan tawallan zuwa ƙarshe. An gane? To wannan kenan fa'idan bayan tawallan. Har yanzu kun fa'idan shi kuma na biyu ita bayan tawallan din shine fa'ida na shida. Ana amfani da shi misali kana da budurwa kana so ka aure ta, Allah ya sa ta kuma ta da maka rawan kai. Ɗaya kenan.
Ko kuma kana da wani mai gida, kuna harkar arziki, yana yawan cewa a kawo kaya in ga dan kasuwa ne, ko yana yawan zuwa siyan kaya, sai kuma ya dan ja baya, kana so ya dawo. Ko kuma kai kana harkar makaranta, wani babban bako na zuwa, ga kuma cabawa da shi, amma daga baya kuma sai ya dan goce, kana so ya dawo, ga yi mishi aikin ayan fa'in tawallau. To ya ake yin ta fa'in tawallau din? Shi kenan suka samu sunan shi wane, kuma sunan innan shi wane, suka zaka tambaya sunan shi ko sunan innan shi kawai. Sai ka samu daren Juma'a, Alhamis kenan da dare, daren Juma'a, kai alwala, kai shafi kyautare, ka ɗau tasbih, ka kama bismillahir rahmanir rahim, fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Anta hasbi, misali a ce sunan mutumin misali Zaid, sunan innan shi misali a ce Amina, misali sunan shi Zaidu, sunan innan shi Amina misali. Sai ka ce fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Anta hasbi ala Zaidin bin Aminatu, anta hasbi ala Zaidin bin Aminatu. In ma na mace ne, anta hasbi misali ala Hindatu bintu Aminatu misali. Duk ɗaya haka za ka faɗa gurin. Fa in tawallaw qul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa azim. Anta hasbi ala Zaidin bin Aminatu. Haka za ka yi kafa 33. 33 da ran jama'a, shikenan haka za ka biya. Allah zai jawo maka zuciyan, in budurwanka ne, in ma bazawara ne, in ma mai kuɗi ne kuke tare da shi kaga zai gudu, in ma wani ne kake so dai, ko kana so ya baka bashi, ya kai haka daren Juma'a insha Allah. Duka dai. Ko ya baka bashi, ko ya baka kyauta, ko ya baka haƙƙinka kake biyan shi, to duk dai na girgire ganima kenan. Kafa kama ta ba tafsirin mu zamu kuma ka share ba fara fasara ayan ba. Na takwas, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ga masa sahabi sai na Abu Dardai radiyallahu ta'ala anhu, yace duk wanda ke biya hasbiyallahu, shi kuma wannan anan banda bai tawallahu din, shi wannan laga ne yake daga hasbiyallahu la ilaha illa hu, shi wannan laga ne yake daga hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, kafa bakwai kullum da safi ga sallar subahi. Hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, kafa bakwai. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Dardai, yace tun da biya wannan aya kafa bakwai kowace rana da safe, Allah zai azurta shi ta yanda ya sani da ta yanda bai sani ba. Allah zai kiyaye shi dukkan sharrin talauci. Annabi ya ce wannan mutum zai arziki sadiqan kana aw kaziban, ko ya tsare ta aya ko ya gaskata aya, in dai na Allah ya azurta shi. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba magana kai kana kwanto ba, yace ko ka tsare ta aya ko ka gaskata aya, in dai kana yi wallahi shiga arziki. Kafa bakwai na safe bayan sallar subahi. Hasbi Allah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa azim. Hasbi Allah, daga hasbi Allah din banda fahimta wallahu, banda kwacin farko da ja'akum yawa lakani laƙar ja'akum in baki da tun farko har ƙarshe ita dafa'i ne, amma fahimta wallahu jalabin soyayya da kuma gyaran tarkaɗe da gyaran karaya. Shi kuma hasbi Allah zuwa ƙarshe, shi kuma na neman kuɗi, ko ka yadda da ayan ko ba yadda da ita ba, ko ka gaskata fa'idan ko ba gaskata ba, ka ƙaryata ka gaskata, inda kana da ce sai kai kuɗi. Kafa bakwai. Fa'ida na tara kuma, na takwas, annabi ce mutum ya lakar jakun da safa kafa ɗaya, Allah zai tashi dukkan sharri har yamma ran ta fada. In ka biya kafa ɗaya da daddare, Allah zai tashi dukkan sharri har alfajir ya keto. In ka biya lakar jakun kafa ɗaya da safe, to kai takamanka, kai tafiya cikin aminci. Annabi ya maka laman nan, Allah zai taka duk wani sharri Na mutum, na aljini, na kowace dabba, har rana ta fada. In ka biya da dare kuma ka saki jikinka, ba wani irin zai same ka. Duk abin sharri Allah bai haɗa ka da shi ba, balle ku abin nan. To Allah kiyaye ko ka mata baka biya ba, kana cikin tafiya sai ka hango abin sharri. Allah kiyaye mutu ka hango ɗan fashi, Allah kiyaye ko ka hango wani abu mai tsoron tsoron da fanuwa kai. Kace laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu. Wallahi in dai ka kammala wannan abin ba inda zai da kai. Sallallahu alaihi wasallam. Rije rije ba. Fa'ida na tara na wannan ayoyi guda biyu, annabi yana son mai biya wannan laƙar jakun din a duk bayan sallan farilla. A ce kana gama sallan farilla ka biya ayatul kursi kafa ɗaya, laƙar jakun kafa ɗaya, kuma kai salati kafa ɗaya da kowane siga. In kana haka annabi zai sa a karrama ka karramawa na musamman. Ayatul kursi kafa ɗaya. Kaza annabi ya ce mai biya da kursi bayan sallah ba abin da zai shi aljanna sai dai in bai mutu ba. Kuma ka biya laƙar ja'akum kafa ɗaya, kai salati kowane gajeruwa ko doguwa, kowanne balle salatul fatihi lima ugulika ko jauhara ko salatul kulli ko sauransu. Ayatul kursi ɗaya, jauhara, laƙar ja'akum ɗaya, salati kafa ɗaya. In ka da rijiyar salatul fatihi shi kenan sai kai misali Allah ya hayyu ya qayyum Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi ajin nuri ya yi mami hehe kakin dode hehe kilale bisam aliran hanidi kawai tasda isgale salatan to arfana bi hayya. Ita wannan kafa ɗaya ta yi sarfati na miliyan 70. In kana biyawa annabi za a karama ka. Ya taɓa faruwa akwai wani babban wali mace Shehu Abubakar ibn Mujahid, babban wali ne, bai ganin girman masu mulkin duniya. In dai ba sa tsoron Allah, in dai ba sa adalci, bai kara masu a bayyane ke adawa da su. In dai har suna saba ma dokokin Allah. In ya je fada, bai in sarki ya kira shi bai karama sarki. In duk suna zaune sarki ya zo ba zai miƙe ba. In duk suna zaune waziri ya zo ba zai miƙe ba, ko kowa ya miƙe. Kamar nan sai a gan shi a nan ana zaune, shi Abubakar Mujahid bin Mujahid, shi da sauran mutane ana zaune, sai ga wani Abubakar Shibli radiyallahu anhu. Abubakar Shibli radiyallahu anhu, shi Shehu Abubakar Shibli radiyallahu anhu wani babban wali ne. Da ya zo sai aka Shehu Abubakar bin Mujahid ya miƙe, ya girma Shehu Abubakar Shibli radiyallahu anhu. Sai da Shehu Abubakar Shibli ya zauna, shi ma sai ya zauna. Za ki tambaya shi, ya shehu, mun ga ko sarki ya zo da baka miƙewa, ko waziri na wannan gari ya zo baka miƙewa. Sunan wazirin garin a lokacin Ali bin Isa. Suka ce ko waziri Ali bin Isa ya zo wajen ka baka miƙewa. Yace ƙwarai kuwa, ayi wannan dole ne in miƙe saboda shi, domin kwanakin baya na yi mafarki na ga sayyidul wara annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce min, Abubakar bin Mujahid, gobe za ka yi bakon ɗan aljanna, gobe za ka yi bakon wani babban masoyina, in ya zo ka karrama shi, ka girmama shi. Sai ce min wane kenan? A san ce shi wane kenan? Ya ce yadda za a gan shi daidai ka yi sallan walaha daga gida ka fito, sai ba kowa wani zai fara zuwa wajenka za ka gan shi. Sunan shi Abubakar, amma lakabin in ya zo ka gane kowa ne ne. Yace gari yawa ya sallar su bayi lokacin walaha na sallar walaha na fito makaranta ban ga kowa ba, ina zama cin kaɗan sai ga wannan bawan ya zo, Abubakar Shibli. Na girmama shi, na karrama shi, na mishi liyafa inda ya kamata.
Ya tafi da kwana biyu, da kwana biyu sai na ƙara farkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce mun, na gode maka, na gode maka, na gode maka, tun ka karrama wanda ya karrama ni. Ya ce ya Rasulullah, a baka shi ya karrama ka da wani abu ne? Ya ce ƙwarai kuwa, baka shi ya karrama ni, dole ko ni ma in karrama shi, kuma zan sa a karrama shi. Ya ce ya Rasulullah, a baka shi da me yasa wannan mukami haka? Ya ce ba da komai ba ne, da abu ne guda ɗaya, duk in yi sallan farilla zai tashi sai ya biya laqad ja'akum rasulun zuwa ƙarshe kafa ɗaya. Kullum sai ya fara raina ya biya mun wannan laqad ja'akum din. Yau ya samu wani shekara 80 bai yi sallah sai ya fara raina haka. Duk wani kafa ɗaya to ya karrama ni ne, to shi ya samu shekara 80 duk sallar farilla sai ya biya. To shi ni ma na ce ka karrama shi, kuma da sannu ma sai ya zo lahira wajena zai karamci a wajena insha Allah. To ka biya laqad ja'akum kafa ɗaya ba sallar farilla tana sa mutum ya samu karramawa wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kana da hankali, ko da ba ce in kana yi, mutane za su karrama ka, aljannu su karrama ka, ai aka ji daɗi. Balle ta mala'iku su karrama ka, aka ce a kore ma wanda zai karrama ka kuma sa a karrama ka shine Annabi Muhammadu Rasulullah. Fa'ida na 10 a cikin fa'idodin wannan laqad ja'akum din, sai da wara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda biya wannan sura, ma'ana wannan ayoyi guda biyu, laqad ja'akum zuwa azim, in ka biya daga safe to Allah zai ja ranka, ba za ka mutu ba har sai ka kai gobe da safiya. Ko da ko a azal an rubuta ayo za ka mutu, in dai Allah ya nufi ka karanta ta, to za a ƙara ma rayuwa. Allah zai tsara maka mutuwa a yau, zai ƙara jinkirta maka kuma zuwa gobe, gobe ma na ƙara, haka za a yi ta yi ila masha Allah. In dai har ka ji ka biya ta a wannan ranar, to annabi kalamu a ranar da ba za ka mutu ba. Ɗaya daga cikin manyan bayan Allah ya riƙe wannan takardar abin din, ya yi tafiya, ya yi tafiya, kullum sai ya biya da su bai, kullum sai ya biya da su bai. Gashi lokacin mutum shi ya yi tuntuni shi ya sani ba, kuma kullum ya turo mala'ika Azra'ilu. To shi mun yi ce da safiya ya biya, dole sai ya koma. To sai aka samu kusan shekara 20 haka. Ƙarshe da yaran nan bawan Allah sai ya farki ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai annabi ce shi haba bawan Allah, haba wane, ka san ina son ka, ina son saduwa da kai, amma kai kana so na ba ka saduwa da ni, kai ba ka son saduwa da ni. Sai ce haba ya Rasulullah, uzu billah, uzu billah, ya za a ce mutum mutum bai san saduwa da kai, ya ce ai ka karɓa ba ka saduwa da ni. Ya ce ya Rasulullah, menene kamar me yasa ka ce ni ba ka saduwa da kai? Annabi ya ce ta aiko ne kullum da safe kake biya laqad ja'akum. Kuma alƙawari ne na Allah, in dai mutum biya wannan sura, saboda in an biya ta ina jin daɗi, to tukuci da Allah kuma zai fara ma mutum kai tsawon rai tukuna a ranar ba tsawon shi ba, saboda ya faranta ran Muhammadu Rasulullah. Saboda ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. To wannan kenan. Kaga tana sa mutum ya samu tsawon rai kenan mai albarka an kana biya ta. Shi yanzu shi Ali bin Isa din da ya ga Shehu Abubakar bin Mujahid, Ali bin Isa da wancan wazirin nan da ko ya zo Abubakar bin Mujahid bai bin da ya girma shi, da ya ga haka sai ya ji kan shi ba san shi ba mutum kirki ba ne, sai ya tara jin kuɗi ya je aikin hajji, da ya gama ya je garin Madina ya zauna shi kaɗai ya ware a raula nan shafakin Annabi sallam ya yi salati kafa 4000, amma shi kaɗai kuma a sashe yake shi kaɗai ba wanda ya gaya ma. Ya dawo aikin hajji, ya dawo gida. Bai ya dawo gida, ikon Allah, shi kuma akwai wani cikin matalauci ne, talauci ya murkanta, amma shi kuma kullum ya ga karja aku, kullum sai da karja shi kafa ɗaya, bai ma zama sirrin na hasbi Allah ɗin can kafa bakwai ba, kullum sai da kafa ɗaya. Ga ran talauci talauci, sai farki ya ga Annabi sallam, sai Annabi ce yau talaucin ka ta yanke, tunda kana faranta mun rai kana biyar karja akun, ka je wajen Aliyu bin Isa wazir wannan gari, misali mataimakin shugaban kasa kenan.
Da su sarakuna su shi ne shugaban kasa. Ka je wajen Ali bin Isa, mataimakin shugaban kasa, ka ce na ce ya baka dinari 100 kyauta, in ji ni. Ka ce ni turo ka, in ya ƙarya ta ya ce kakka mun ƙarya, ya kai ka san ya kai, ka ce annabi ya turo kai da annabi, ka ce na ce ina gode mishi domin ya zo Madina wajena ya yi min salati kafa 4000. Ka ce min salati kafa 4000, kana ga haka zai san gaskiya ne, don shi ya san ba wani magana daga Allah sai ni, sai ko shi kadai da ya aiki. Wannan ba Allah ya taso ya wajen Ali bin Isa, mataimakin shugaban kasa, ya same shi ya ce na yi farki na sai da wara, annabi ya ce min ka ba ni dinari 100. Ya ce da shiga annabi ba mu san ƙarya, ya ce annabi ba mu san ƙarya. Ya ce ya ma ce in yana gaishe ka. Bayan gaisuwa ya ce ya gode, ya ma ce yana gaishe ka. Kuma bayan gaisuwa ya ce in gaya maka ya gode abin da ka yi mishi, saboda ka zo garin shi, ka zo masallacin shi, ka zo raula, ka zo shabbaki, kai mishi salati kafa 4000. Kuma ya ce kai ka san bai gaya ma kowa wannan abin da kai ma annabi na hadiyyar salati ba. Ya ce da alama abin da zan gaya maka kasancewa lallai shi ne ya turo mu wajen ka. Ali bin Isa sai ya fashe da kuka, ya ce a cikin da zalunci da nake ciki, annabi ya san na zo wajen shi, kuma har ya ji daɗin kyautar da na mishi na salati, hadina na bashi, duk da ni mutumin banza ne, amma ya faɗi wannan hadiya har ya gode. Ya ce wallahi, ya ce zo ga akwatin kuɗi can, akwatin kuɗi dinare ne a ciki. Ya ce ungo dinare 100 ga shi wanda kace annabi ya ce in baka, ga kuma dinare 100 na biyu, je ka da shi. Farin cikin da na ji kai min bisharan annabi ya san da ni hayati yana gode mu, ga kuma wannan dinaran akwatin baki ɗaya, ɗauke su duka na baka saboda Muhammadu Rasulullahi. Shi kenan kawai, shi kenan.